أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى. Yan uwa musulmi, wannan waje da kuke gani shine wajen Ashabul Kahf wanda Alkur'ani ya zo da shi. Nan sama da kuke gani za ku ga alama na masallaci ne haka, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: lanattakhidanna alaihim masjidan. Wannan wajen shine a baya, lanattakhidanna alaihim masjida. Wannan shine wajen wanda a cikin Suratul Kahf Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. ليش هو غير مفتوح؟
مغلق.
دخلتم ولا ما دخل؟
نعم، دخلنا.
So nan da kuke gani ƙasan nan ƙofa ce ta cikin Ashabul Kahf ɗin, wanda a cikinta suke. Wannan ƙofar da kuke gani nan ne, nan da shine Ashabul Kahf a cikin wannan ƙasa ta Urdun, wanda duk wannan waje ne wanda yake da tarihi da daɗe, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nassanta mana shi a cikin Alƙur'ani mai girma. هل هناك مثلا أماكن أخرى أثرية غير هذا المكان؟ لما زرتم وقفتم هنا بس أو في مكان؟
بس وقفنا.
Okay، هنا.
بس.
So yan uwa, ayi haƙuri, mun so a ce wajen yana a buɗe saboda mu samu mu ɗauko muku domin ku ga yanayin yadda ciki yake, amma da insha Allah ta'ala idan mun samu lokaci to za mu zo mu ɗauka.
وفيه أضرحتهم.
في إيش؟
أضرحتهم.
Idan abinda Abin nan Dr.
مقابر.
Muhammad Jauhar daga Shishan yake faɗa cewa a ciki akwai abin nan, kaburburan su yana ciki.
السلام عليكم.
A ciki aka القبور موجودة.
نعم. هم قالوا هذا.
Kaburburan. Na'am, su wanda suke kawo ziyara, masu kula da wajen ƙarƙashin shu'un abin nan Wizaratu al-Awqaf wa shu'un al-Muqaddasat al-Islamiyya sun ce kaburburan sa a ciki yake, wanda shine Ashabul Kahf, wanda gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cikin ikon sai mun kawo wannan waje ziyara. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.